ونعوذ به تبارك وتعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه وخيرته من خلقه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Iyayena mata, barkamu da asubahi a yau ranar 8 ga watan Ramadan, shekara ta 1447, hijira na Muhammad sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina, wanda shine ya dace da 25 ko 25 ga watan biyu, shekara ta 2026 a lissafin Turawa. Za mu ɗora kan inda muka tsaya a karatunmu da muke gabatarwa iyaye mata a wannan gari mai albarka, garin Kumo, Akko Local Government, jihar Gombe, Najeriya. A jiya mun yi karatu ne akan laduba na haihuwa. Idan mace ta haihu, me shari'a ta ɗora miji, me shari'a ta ɗora wa mace? Kamar yadda ku sani, haihuwa ni'ima ce kuma alheri ne, abun so ne. Annabawan Allah ma sun roƙi Allah ya ba su haihuwa. Mutanen kirki suna roƙon su ma Allah ya ba su haihuwa. Kuma haihuwa idan ta yi daɗi, aka samu 'ya'yan ƙwarai, to abin farin ciki ne, abin falala ne. Amma idan aka samu 'ya'yan banza marasa tarbiyya, to abin kuka ne, abin zubar da hawaye, abin damuwa. Da haka kowace ɗaya a cikinku ta yi ƙoƙari kada ta yi naƙuda ta banza, kada ta yi naƙuda ta wahala. Ta yi ƙoƙari abin da ta haifa ko za ta haifa ya zama ɗan kirki ɗan ƙwarai ko ‘yar kirki ‘yar ƙwarai wanda za a buga misali da ita. Shi yasa kullum ake so a ringa yawaita addu'ar rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Allah ka ba mu daga cikin 'ya'yanmu da zuri'armu da iyalinmu, daga matanmu da kuma zuri'armu, abin da zai faranta mana rai da hasken rai, kuma ka sanya mu cikin jagorori ga masu tsoron Allah. Ku dage da yi wa 'ya'yanku addu'a, iyaye. Yau zamani al'amura sun lalace, zamani ya lalace. Ku dage da yi wa 'ya'yanku addu'a kamar yadda ba ku fashin ba su abinci da safe da rana da daddare, to ku dage fa da yi wa 'ya'yanku addu'a saboda Allah shirye muku su. Yau tarbiyya ta zama abu mai wahala. Ba ƙarfinka ne zai sa ɗanka ya bi ka ba, ba kuma zare idonka ci zai sa ɗanka ya bi ka ba. Yau 'ya'ya ne ma suke su fi ƙarfin iyayensu. Ƙaramin yaro wanda bai kai ya kawo ba sai ya nemi ya addabi ubansa, ya addabi uwarsa. ‘Ya'ya nawa ne yau suka sa iyayensu kuka da ihu da zubar da hawaye? ‘Ya'ya nawa ne yau iyayensu suka yi da na sani da ba su haife su ba? Ya nawa ce uwarta ta tsine mata albarka, ta la'ance ta, ta zama mata sharri, ta zama mata fitina?
'Ya'ya nawa ne yau bayan iyayensu sun mutu suna kabari, amma suna aika wa iyayensu zunubi? Ubanki ya mutu, kina aikata barna, ana aika mai zunubi. Mahaifiyarki ta rasu, kina barna, ana aika mata zunubi. Iyayenka sun mutu, kana ta aika musu azaba a cikin kabari. Da yawa akwai 'ya'yan da su ne sababin shigan iyayensu wuta, saboda sun lalace, sun kama hanyar banza, sun kama hanyar shakiyanci. Shi yasa Annabi Nuhu ya yi ta jin tsoron kada ɗansa ya lalace, ya yi ta mai addu'a, ɗan nan ya fanɗare. Ya ce, rabbi innabni min ahli wa inna wa'adaka alhaqqu wa anta ahkamul hakimin. Ya Allah, ga ɗana yana cikin iyalaina, kuma alƙawarin a gaskiya ne. Yana roƙon Allah ya matso masa da ɗansa kusa da shi kada ya halaka. Za a halakar da al'ummarsa. Ɗa ya kiɗime, bai ma damu da ya bi ubansa annabi ba, ya yadda ya bi mutanen gari da za a halakar da su. Annabi Nuhu ya ce wa ɗansa, ya bunayyar kan ma'ana wala takun ma'al kafirin. Ya kai ɗana, taho ka hau jirgin nan tare da mu, kar ka zama cikin kafirai masu butulcewa Allah. Ɗan yayi haka, ya ce bai zai zo ba. Ku duba, ɗan annabi yana saba annabi. Ke akwai abin mamaki dan ɗayarki ta saba miki ko ɗanka ya saba maka? Qala sa'awi ila jabalin ya'simuni min alma. Yace baba ka ƙyale ni, zan hau ga can wancan dutsen, shi zan hau. Duk ruwan da Allah zai sako na tufana bai isa ya zo ya taba ni ba. Baban ya daɗa masa magana, yace qala la asima al-yawma min amri llahi illa man rahim. Ya ɗana, yau fa ba wanda ya isa ya kuɓuta daga al'amarin Allah na azaban nan sai wanda Allah ya masa rahama. Suna cikin magana, ɗaya taurin kai ya ƙi ya zo, sai gashi Allah ya sako ruwa na tufana ya taho gama duniya, har nan garin sai da ruwan tufana ya zo. Fahala bainahum al-mawju fakana min al-mughraqin. Sai ga igiyar ruwa mai girman gaske ta zo ta shiga tsakaninsa da ɗansa. Ana gama magana sai ya nemi ɗansa ya rasa, kawai ɗa ya riga ya nutse, ruwa ya tafi da shi. Bayan an gama halakar da shi da halakar da sauran al'umma, Allah ya gama aikinsa, ya ce wa ruwan da yake zubowa daga sama, damu ruwan tufana daga sama yana zubowa, daga ƙasa yana bulbulowa, ba dole a halaka ba. Qila ya ardu bla'i ma'aki wa ya sama'u aqli'i wa ghida al-ma'u wa qudiya al-amru wastawat 'ala al-judi wa qila bu'dan lil qaumi adh-dhalimin. Aka ce ya ke ƙasa, ki haɗiye ruwanki, ya isa haka, an gama halakar da mutane. Wa ya sama'u aqli'i, ya ke sama ki riƙe ruwanki, ruwan ya daina zubowa. Daman ba Allah ne ce ta zubar da ruwan ba, to Allah ya ce ta daina zubarwa. Ruwa ya kafe, ruwa ya tsaya, gari ya bushe. Wa ghidal ma'u wa qudiya al-amru, an gama yanke hukuncin al'amura. Allah ya ce nisanta ta tabbata ga mutane azzalumai. Dan annabi Nuhu ya zama gawa. Dan annabi cikin annabawan Allah, Allah bai ƙyale shi ba da ya fanɗare. Sannan annabin nan yayi tabi. Wanada Nuhu ibnahu wa kana fi ma'zilin ya bunayyar kan ma'ana. Nuhu yayi ta kiran ɗan nasa, ka zo mu tafi, ka zo mu tafi. Amma ina, Kullum yanzu ku a nan sai kun aiko mana takarda a yi wa 'ya'yanku addu'a. Saboda zamani, ba wai haihuwan ba fa, ba haihuwar ba yau ake ji. Wani ɗa za ka haifa, ba girin girin ban ji Bahaushe ta yi mai. Ba gadara haihuwa da tara 'ya'ya ba, ba mamaki Allah kiyaye ki zo ki haifi karuwa. Mara mutunci, mara arziki, mai tallan jikinta, mai bawa mata kan maza kanta, mai neman mata ma 'yar uwarta. Yau lalacewa ta kai ga mace tana neman 'yar uwarta, mace ta bawa kanta, ta ba da 'yar uwarta mutuncinta a bata abin duniya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ki zo in ba sa'a ba ki haifi 'yar kiɗa da waƙa, maroƙiya, mawaƙiya. Ki zo ki haifi 'yar bayyana tsiraici, ki haifi fasika, fajira, wanda duk wani mutumin kirkin ya buɗe waya ya ganta sai ya ce Allah ya tsine wannan yarinya ko ta cuci musulunci. Wallahi irin matan nan suna nan da yawa a cikin wayoyinku, kuna kallon su, ina iyayensu? Ba a ci sa'ar haihuwa ba. Da haka ku dage da addu'a. In matar da Allah ya mata arziki ta ji alama tana da juna biyu, na san ba ku da wasa akan addu'a, ku dage. Yawanci mata ma sun fi wa 'ya'yansu maza da 'ya'yansu mata addu'a. Mata sun fi yin addu'a yawanci. To ku dage. Wallahi akwai abun tsoro ƙwarai a wannan duniya, mutum ya zo ya haifi ɗansa ya zo ya zama masa bala'i da masifa. Wannan abun yana ban tsoro, yana kaɗa mini hanta, yana damuna. Ko yau da asuba ɗin nan da wayar wani bawan Allah na ci karo, yana mun kuka akan ɗansa. Ya ce malam, yaro na, na kashe masa kuɗi, ya ƙi karatu. In na yi gabar sai ya yi yamma. Malam, yaro na ya lalace, in na yi kudu sai dai ya arewa. Ban hana shi ci ba, ban hana shi sha ba. Ya tsani ni, ya ƙi bin buƙatata. Na hana shi, ya ƙi hannuwa. Na ce kar ya yi aure, ya je ya ƙuƙuta, ya roƙo, ya yi aure. Ya zo ya jefar da matar, baya iya ciyar da ita, ni nake ciyar masa da ita. Ya ce malam, me amfanin yaro baya da sana'a ya je ya rikito aure? Ya ce mu ma yanzu nan da uwarsa da ƙyar muke lallaba muna ci, amma yaro ya ce sai ya yi aure. Ya je ya yi auren, kuma gashi nan ya bar mu da nauyi. Karatun ya ƙi ya yi, sana'ar ta ƙi samuwa. Ya ce malam, a yanzu da nake gaya maka, wai ya ga wata yarinya budurwa 'yar maƙota, ya daɗa gani, ya ce zai ƙara ta biyu. Eyi, ya kama baki ya ce yanzu kai ka auri 'ya ta biyu, ka kai ta ina, ka mata me? Sha'awa kawai. Ita kuma yarinya budurwa ba hankali, ta ruɗe, kullum kwanan waya suke suna soyayya, ba a bincikan sana'ar miji, ba a bincikar aikin wanda yake neman ki, babu kawai. Yau yanzu 'yan mata saboda bala'i da ake ciki neman kai suke yi. Da ka fara yi wa yarinya budurwa magana, fito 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 fito, wai kai maza ka fito. Ba a tambayan sana'a, kun daina tambayan sana'a, kun daina bincike akan aikin mutum da sana'arsa. Ya je ya aure ki, ya ɗirka miki ciki, ya gudu ya tafi ya barki da wahala. Kun kashe kuɗi a banza an yi aure, ya lalata miki rayuwarki, ya mai da ke bazawara a dolen dole. An taɓa yin aure ba ci ba sha ba kula da asibiti da magani? To abun tausayi ma su kansu iyaye matan, wai da za a zo ana neman yarki, Ki ma bari yarinya ta zo ta saba da saurayi ba kuma yi bincike a kansa ba, akwai hadari. Da yarinya ta kawo yaro, ki ce dakata sai mun yi bincike tukun. Ku ɗauki kamar wata 6 kuna bincike a kansa, in ya kai shekara ma ba a yi laifi ba. Ku ce mata ai bi sannu sai ba mu gama bincike ba fa wance. Sai an bincike miji samansa har ƙasa, tun daga ƙwaƙwalwarsa nan sai an je har tafin ƙafarsa. Karki yadda ki kai yarki inda baki da garanti. Babu wata damuwa, in ya tafi ya fi ruwa gudu, Allah zai kawo wani. Mace ai ta mai rabo ne. Kar a taɓa damuwa, ai yanzu ya zo, in ya tafi wa zai zo? Da da ya zo din siyo shi kuka yi? Ko kasa yarinyar kuka yi a bakin titi akan teburi ya ganta ya taya? Ba Allah ne ya kawo shi ba? In ya tafi ma Allah da ya sa ya tafi zai dawo muku da wani. Sana'a tana da muhimmanci da aikin yi jama'a bayan aƙida. Duk yarinyar da ta ga saurayi kullum yana yawan zuwa, yana yawan zuwa, yana yawan zuwa, ba aikin yi. Kai baka zuwa kasuwa ne, kai baka zuwa ofis, kai baka zuwa gona, kai baka zuwa, baka da shago, baka da kaza. Ya zo ya ta damin ki da shegen surutu, ga shegen cin abinci, in an kawo musu sai sun cinye. Wani wai kullum zai zo hira gurin yarinya sai ya kira ta, na daɗe ban ji muryarki ba, wallahi ina cikin damuwa, zan zo ne. To Allah kawo ka lafiya, dan Allah a soya min awara da wainar kwai. Awara wai a lulluɓe ta da kwai, a soye masa ya cinye. Bayan an jima sai daɗa kira a waya, sai ce dan Allah ko za ki haɗa min da zoɓo rodo mai kauri mai sanyi? Sai ka ce randar zoɓo rodo ne da ita a gidansu. Awaran nan kan ba kuɗi ba ne, ƙwannan ba kuɗi ba ne, sai ya zo ya zauna miki ya cinye, ko naira ɗaya ba zai bayar ba. Bayan 'yan kwanaki sai ya daɗa kiranki a waya, ni fa in ban zo ga na ganki ba bana jin daɗi, ke kuma sai ki ruɗu wai ai kin samu masoyi. Sai ya ce gashi nan zai zo hira, zai zo zance. Kafin ya taho sai ce wallahi yau yana yau sha'awar shinkafa da miya da taliya da naman kaza yake yi. Haka suke yi. Ki je ki ta buge-buge, watakila ma tsohuwar ki da ta haife ki yau watan ta 3 bata ga kashin kaza ba. Ga saurayi ya zo sai an nemo masa. Wani ma da ya rena ta cewa ya masa abinci kala 3, amma fa ko naira bai bayar ba. Samari yanzu ba sa bayarwa, sai dai ai musu hidima. Wata ta ce ni fa malam al'amarin nan na kasa gane masa. Na ce me ya faru? Ta ce malam yau an ɗebe shekaru, mutum yana ta zuwa gidanmu shekaru ba. Ta ce wallahi fitinsa kwabansa ban taba ci ba. Na ce to. Ta ce malam yau ko ɗan isa ne ko? Ta ce wallahi malam abu ɗaya na taɓa cin moriyarsa. Wata ran zai shigo gidanmu ya taho da wani rake, dogon rake yana sha. Da na ga yana ɓantara sai ya ce ko kina so ne? Sai na yi haka. Sai ya ce ɗauko wuƙa. Ya je ta je ta ɗauko wuƙa. Ya sara gida biyu ya ba ta rabi. Ta ce hana ƙarya, tun shekarun na wallahi wannan rake shi ne kadai abin da na samu a wurinsa. Akwai fa saurayin da aka samu wai in zai wuce, in ya zo dawo, in ya zo zai zo gurin budurwa, wai in zai wuce wai sai ya tsaya wurin masu sai da gyaɗa, ƴan mata masu sai da gyaɗa, ke ba ni gyaɗa ta 200, gyaɗa fa ta soyi gyaɗa amaro ita zai kawo. Wani kuma yalon bello ma ya kawo. Ni ba kwaɗayi na koya muku ba, amma dai annabi ya ce ta hadu ta habu, a ba da kyauta a samu soyayya. Kuma kyakkyawan Laraba ko kyakkyawan juma'a tun daga Laraba ake gane ta. In kika kuskura kika auri Miji mai ƙanƙamo, gola mai cafkewa. Tab, Allah ne ya sauƙi. Allah ya baku masu bayarwa. Ko annabi ai bai da rowa ko? Amma ka auri miji zumbulu, ai ka shiga tashin hankali. To Allah ya mana ƴaƴanmu albarka, Allah ya sa mu dace. Yau sabon karatu za mu ɗora. Ana tare da ni ko? Yawwa. Karatunmu shine abin da ya shafi miji da kuma hukunce-hukuncen sakin aure. Ku ce Allah ya tsare mu da mutuwar aure. Abu na farko, shi saki abghadul mubahati ne inda Allahi. Abu ne da yake na halal amma kuma Allah baya son sa. Halal ne ai saki amma Allah baya so. Malamai suka ce fa yukrahu lirrajuli an yufaji amra'atahu min ghairi zambin, yufaji bihi imra'atahu min ghairi dhanb. Ba a so namiji ba aune kawai ya zo ya ce wa matarsa ya sake ta ba tare da ta masa wani laifi ba. Kamar yaya? Irin sakin nan na wulaƙanci. Kuna zaune zaman lafiya, ba faɗa, ba zagi, ba hantara, ba komai. Yana dawowa gida ya ce wance kin taho da gudu kina ta dariya kina yaye haƙori. Sai ya haka ce ga wannan, ko ba ku gani ba? Mata ba sa son wannan. Me wannan? Ko sunanta ma ba za ku faɗa ba ko? Takarda. Sai ce ga wannan. Ta karɓa tana buɗewa sai ta ga sunansa shi wane wane ya sake ta. Sai ta saki jiki ta faɗi. Kina cikin gidanki, kina cikin wadatarki da rufin asirinki da 'ya'yanki, kurum namiji ya ce ya sake ki. Fa yukrahu lirrajuli an yufaji amra'atahu bihi min ghairi dhanbin. Baban ummi, me na maka? Ba abin da kika min. Don Allah na maka wani laifi ne ka gaya mini in baka haƙuri? Baki min komai ba, na gaji da ke ne kawai. Ƙazanta nake maka? Ba komai. Na zage ka baban ummi? Na ce miki ba komai. Yanzu abin da za ka min kenan ka sake ni haka kawai. Sai ki ji ya ce to Allah bai halatta min in sake ki ba ne? Irin wannan saki na wulaƙanci da maza suke yi wa mata ba a son sa. Za ka iya sake mace, amma innal mar'ata tutallaqu bi dhanbin, ana sake mace ne da wani laifi da ta yi, in dai sakin da ya kamata ne. Wata haka kawai isallame ta, ta zo gida ta sha uban kuka, ta yi kukanta na gida, hawayen suka tsiyaye. Ya ce kuma ba zai bar gida ba sai ta tattara kayanta. Jiya fa kuna tare da shi lami lafiya. Ta tattara kayanta ta zo gida, uwarta tana mai nake gani yau haka da tsakar rana wance? Ta fashe da kuka ta faɗi kan uwarta, ta miƙa mata takarda tana ya sake ni, ya sake ni. Uwar ita ma ta daɗa fashewa da kuka. Uwa kuka, ɗiya kuka, saura baba shi ma ya dawo in ba sa'a ba ya rufa da kuka. To a irin wannan zamani ma da aka sako maka yarka, ai dole ka shiga ɗaki ka ɗan taɓa kuka ko yaya, saboda an jiƙa maka aiki. Baka tanadi ɗakin da zaka ajiye ita ba, baka tanadi abincin da zaka rinka bata kullum ba, jikokin da ta taho maka da shi ya zaka yi da su? Wata fa da aka sako ta fara raɓe-raɓe 'ya'ya wajen 5 a bayanta, da tahowa ta taho da 'ya'ya, uwar ta ce wu yau waɗannan ina za mu kai su?
Ciyar da su ma tashi hankali ne. Burodi kawai in za ka sai musu sai su ci na 5,000. Sai ya kore ta, ki je zan rinka turo miki kuɗin ciyarwa, kuma ƙarya yake ba zai turo ba. Kai, tsakani da Allah mata suna wata rayuwa sai dai addu'a Allah ya kiyaye. Lokacin da nake wannan bayanin, ka tuna ƴarka kai, ka tuna ƴarka in ita aka yi wa wannan, shi nake so ka rinka tunawa. Ba wanda zai so a yi wa ƴarsa haka. Aka buga sama da ƙasa mai gidan nan ya ce kurin ya gaji ba zai ci gaba da zama da ita ba. Kafin a je ko ina, ashe tuntuni ya daɗe ya kai ma kuɗin aurensa wani gida. Wata kuma ga ta nan wanda Allah ya ɗora mata tsautsayi, ita kuma sabuwa ta taho da guda ta shigo gidan da aka wulaƙanta yar uwarta, ita kuma ta shigo da guda. Ayya, ayya, ai duk wanda ya bi wannan hanyar ya yi tuntuɓe, ke ma in kika biyo, in dai akwai ramin nan yana nan, sai kin yi tuntuɓen nan. Abinda mata ba sa ganewa, namiji ya wulaƙanta yar uwarki mace, ya sake ki, ke ya auro ki kina murna, ya ci mutuncin ta, an auro ki kina murna, har ma kina ƙarin gishiri. Ai ba ta da mutunci ne tsohuwar matarsa, yau ai ba kirki ba ne da ita, ba dole ma ya sake ta ba, yau wani ma inda ba dan haƙurinsa ba ya isa ma ya shekara 2 da wance. Wannan fa wacce ta shigo gidan ne sabuwa take zagin yar uwarta da aka kora, ke ma kina hanya. Da haka duk wanda aka saki wata aka shigo da ita, ki daina zagin wacce aka saka. Baki san halin wannan mutumin ba. Namiji sai Allah halinsa. Ba a gane halin namiji sai an zauna da shi yau da gobe. Wani ɗan yaudara ne, wani maciyin amana ne, wani mai auren sha'awa ne. Sha'awar ki yake yi ya auro ki. Lokacin da ya gama biyan sha'awar sai ya sallame ki. Ba uban da kuma zai masa magana. Ya tara miki ciki. Mazan yanzu ba su da damuwa ya saki mace cikin wata 1, ya saki mace cikin wata 2. Yanzu duk wanda aka sake ta tana da cikin wata 2, dan Allah idan wata nawa za ta yi? Akwai wanda fa da ɗanyen jego ma aka koro ta, jego sharkaf ko 40 ba ta yi ba, aka sallame ta. Da aka ku biya hankali. Kuma addu'an nan da na gaya muku ku rinka yi, ku rinka haɗawa ma da aurenku, Allah ya tsare muku aurenku. Abu na biyu a cikin saki, wala yajuzu lil mar'ati an tulji'ahu ila talaqiha. Bai halatta ga mace ita ma ta tilasta wa mijinta ta sa sai ya sake ta ba, sai dai inda sababi na zalunci. Ta fahimci zai hallaka ta, ta fahimci yana cutar ta, ta fahimci algungumi ne, azzalimi ne, ta fahimci fasiki ne, ta fahimci macuci ne, ta fahimci bai da riƙon amana. To wannan ya halatta an tulji'ahu, ta matsanta ta ce sai ya ba ta saki. Saboda akwai mazajen da suke wa mata kisan mummuke. Kin san kisan mummuke? Kana zaune ana nanikarka, na waje bai sani ba, uwa ba ta sani ba, uba ba ta sani ba, sai dai a ji an halakar da kai. To irin wannan duk wacce ta ga miji zai karar da ita, zai mata kisan mummuke ba a sani ba, to ya halatta ta matsanta masa ya bata takardarta. Ko uwa ba ta sani ba, ko uba bai sani ba. Amma haka kawai mace ta zo ta matsanta mai gida ta ce ya sake ta saboda ta gano wani a TikTok tana sha'awarsa, haram. Haka kawai mace ta ce za ta kashe aurenta saboda ta tuno soyayyar da ta yi da tsohon saurayinta, haram. Haka kawai mace ta ce mijinta sai ya sallame ta saboda tsohon bazawarinta yana yawan yi mata cefane, yana aiko mata a ɓoye, haramun. Ta fita kasuwa, wani ya bi ta, ya ɗauka bazawara ce, yana mata magana, shikenan ya karɓi lambar waya. Wai yau hajiya saboda lalacewa, hajiya saboda lalacewa matar aure ta ɗauki lambar wayanta ta ba wani a bakin titi.
Wannan al'umma in ana faɗin abin da mata suke yi a yau, wallahi hankalinka bai zai ɗauka ba. Lambar waya, kina matar aure, ki ɗauki lambar waya ki ba wa wani a titi, ki ce gashi ma yi magana daga baya, kina fa da miji. Akwai cin amanan da ya wuce wannan? Akwai rashin tsoron Allah da ya wuce wannan? To da waɗanda su kan bidiyo kwal ma suke sosai da mazan mutane. Idan an saita mai gida baya nan, sai ta caɓa kwalliya ta yi ado, ta rinka danna bidiyo kwal tana kiran mazaje, tana hira da su, tana nuna musu halittar da Allah ya mata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, wala hawla wala quwwata illa billah. Allah kare mu. Allah ka ba mu 'ya'ya masu tarbiya. Wallahi ka sake ni, ko ba haka ba zan yi sababinka, in baka sake ni ba sai na kashe ka, ni ne ajalinka, wallahi ka rabu da ni yau, in baka ban takarda ba na rantse da Allah sai na bunka wa gidan nan wuta, in fa baka ban takarda ba zan ƙone gidan nan, zan yi gobara, in fa baka sake ni ba zan kashe uwarka, in fa baka sake ni ba zan zuba wa 'ya'yanka shinkafar bera. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, wala hawla wala quwwata illa billah. Me ya kai ki? Ki saka wa 'ya'yansa shinkafar bera? Ke ba naki ba ne? Ki masa gobara a gida? Ko ka sake ni, ko ka saki kishiyata, in ba haka ba wallahi ayi ɗaya. Idan baka sake ni ba, to wallahi zan kashe kaina, ko kuma in kashe kishiyata, ko kuma in kashe ka. Mace ba ta zo ta ritsa namiji ta bashi waɗannan options ɗin guda uku, zaɓi uku, ko ya saki kishiyarta a zauna daga ita sai shi, in ba haka ba to ita ɗin ya sake ta ya je ya zauna da kishiyarta, ita ta yarda. In ba haka ba to za a yi ɗayan uku, ko ta kashe kishiyar, yanzu a fili fa suke faɗa, ko ta kashe shi mijin, ko ta kashe kanta. Yanzu dan Allah duk namijin da aka bashi wannan zaɓin ya zai yi? Dole ya ba da takardar saki. Ita kuma wannan bala'in zazzafan kishi ne da ita. Yaya zaki tun da kika zama ya mace? Yaya zaki tun da kika bari uwarki ta haife ki ta yi naƙudarki? Ya zaki? Ya zaki? Sai kin yi haƙuri. Wataƙila mahaifiyarki ma ba ita kaɗai ba ne a wajen babanki. Kishiya kam dole za ki same ta. In Allah ya rubuta miki kina da rabo ki rayu ke kaɗai da mijinki. In ba ki samu kishiya a nan duniya ba ma a gidan aljanna akwai kishiya. Ko ku ji daɗi ko ku kar ku ji daɗi, wannan hadisin kam sai na faɗe shi. Ai ba za su yi kabbara ba yi. Ka taɓa ji? Ai ba za su yi ba. Ka taɓa jin mata ka ce a gidan aljanna da kishiya da hurul in? Wata ta ce, yo eh mana, eh an sani akwai, amma dai wallahi mun fi su daraja, ai mun fi su matsayi. Ayya je ki dai, akwai dai ba, ko ma me zaki faɗa? Hadisi ya zo, mutum musulmi guda ɗaya namiji a gidan aljanna yana da mata 72. Kabbara a ciki ciki. 72. Wannan fa banda matansa na duniya, matansa na gidan aljanna guda 72. Ga ɗakunan su mala, yura zahiruha min batiniha. An zuba mata zinare, kayan kwalliya, gida sama da ƙasa. In ka shiga gidan nan ita kaɗai za ka gani malam, sai dai kaga tana walƙatayi, walai walai, matan aljanna. Habba malam. Wa hurun inun ka amsalil lu'lu'il maknun, jaza'an bima kanu ya'malun.
Hadisi ya zo cewa duk matar da ta azabtar da mijinta a duniya, take wulaƙanta mijinta a duniya, tana cin mutuncin mijinta a duniya, lokacin da ta masa ba daidai ba, matarsa ta aljanna tana cewa, ke baiwar Allah, ki bi hankali, ya kusa a sa an yi farikaki, ya kusa ya rabu da ke, zai mutu, kuma Allah zai kawo shi nan, mu kuma mu zo mu karɓe shi hannu bibbiyu muna jiransa. Duk musulmi mai imani, matansa a gidan aljannansa suna nan a shirye, a zaune, jira suke yi kawai ya mutu a tashin kiyama a shigo musu da mijinsu na duniya. Suna nan suna ta wanka da kwalliya, suna ta kunna turaren wuta, suna ta kunna haske a gidan aljanna, sun shakata, sun wala, sun shakata, suna jiran mai gidansu ya zo. Ki tsaya ki yi abin kirki, ki shiga aljanna da mai gidanki, a ci aljanna tare da ke. Ba daɗi ki ji labarin mai gidanki yana aljanna, ke kuma kina wuta saboda gulmarki, saboda zazzafan kishi, saboda karya dokar aure da cin amanar aure. Ba daɗi. Ku daina matsanta wa mazajen ku sai sun sake ku. Malama, kin san me ya faru? Wallahi wata aka ce wuka ta ɗauka, wuka mai kaifi, wuka ta yanka rago ranar sallah, ta ɗaga masa, ta ce ko ka sake ni ko ka tafi lahira. Yanzu wannan mijin ya zai? Ya ce kawo ki gani guda nawa zan rubuta miki. Dole ya sake ta. Yanzu wannan sakin saboda Allah ya yi shi? To la yajuzu lil mar'ati an tulji'a zawjaha ila talaqi. Bai halatta ga mace ta matsanta wa mijinta ce sai ya sake ta ba, bai kamata ba. Sannan bari mu dawo kan namijin. Duk namijin da zai sake matarsa, to yana da kyau ya kula da abubuwa kamar haka guda huɗu. Na farko, an yi tsallika fi tsuhurin lam yusibha fihi. Duk wanda zai sake matarsa, ke ki ji, idan har za a sake ki, Allah ya kiyaye, to ga ka'ida, lalle idan za a sake mace, to a sake ta a cikin tsarki, a sake ta tana da tsarkin da ba a taɓa saduwa da ita ba. Me ake nufi da wannan maganar? A bari sai kin yi haila, an tabbatar in mace ta yi haila ba ta da ciki kenan, to kada ya kusance ki bayan haila. A daidai kina gama haila a sake ki, shine saki na sunna. Amma duk macen da ta gama jinin al'adarta, bayan kwana 2 kwana 3 yayi alakar aure da ita, ko bayan sati 2 yayi alakar aure da ita, ya sake ta, sai fushi ya kama shi, ya ce yana so ya sake ta, sai fushi ya kama shi, sai ya ce ya sake ta bayan ta yi al'ada ya sadu da ita, wannan sakin ba a son sa. Me hikimar haka? Ba mamaki alaƙar da aka yi ta auren nan an samu juna biyu, ita ba ta sani ba, shi ma bai sani ba. Kai la yutila alaiha al'idda, don kada ya tsawaita mata idda, kada iddata ta yi tsawo. Ka saki mace daga cikin farko, watan farko, ta tafi gidansu ta je ta yi maka wata 9 tana jira, wata 9 tana jiran ɗa. A'a. Sannan kuma akwai rikici, za a iya yi maka sharri, ka zo ka sake ta baka san status ɗinta, baka san matsayinta ba. Duk mai gidan da ya sake matarsa bayan ta yi al'ada, ai ya riga ya san ya sake ta ba ta da juna biyu ko? To idan ka sake ta ta yi al'ada, hankalinka ya kwanta, ka sake ta, bata isa ta zo ta gayyato maka wani ciki ta ce ita fa tana da ciki ba, ta je ta sha zawarci, ta zo ta ce maka ga cikinka wata 4. Sai ka ce a'a, ai sai da kika yi al'ada na sake ki, ina sane ina faɗake, ido na biyu, ba bacci nake yi ba. Abu na biyu, idan miji ya sake matarsa bayan ya sadu da ita ta yi al'ada, ya sadu da ita ya sake ta, akwai haɗarin koda ba ta da cikin, wataƙila in ta tafi tana zawarci, ta je ta yi zina ta samu ciki.
A lokacin da take zawarci, ta rasa yadda za ta yi, ta zo ta liƙa wa mijin nan wannan cikin, ta ce nasa ne, saboda ai bai da tsari, ya sake ta bai da tsari, bai bi ƙa'idar shari'a ba. Don haka an ɗebo ɗan wani an saka maka, ka zo kai ta siyan kayan kula da ciki, kai ta biyan kuɗin asibiti, ashe ɗan wani bazawarinka ne. Kuma yanzu Allah ya sauwaƙe, masifa ta kai ga yau zawarawa ma ba su haƙuri sai sun yi zina, wasu daga cikinsu bazawara da bin maza. Sai ga ana nuna ta ana cewa waccar, hai waccar, ai Allah wadare, ina jin shi yasa ma mijinta ya sake ta. Yau wani ya ɗauke ta a mota, yau wani ya tsare ta a babur, yau ta tafi gidan can, yau an ganta ta fito daga ɗakin wani, yau an ta fito daga kamfanin wani, yau wani ya tafi da ita wuri kaza. Ta kashe aurenta, ta mai da kanta kamar kariya da 'ya'yan karnuka suke zuwa suna binta. Kin ji kunya, mala'ikun Allah na kallon ki, mara kunya. Kin baro 'ya'ya uku huɗu a gidan tsohon mijinki, kina zuwa kina bin mazan banza. Yanzu wannan bazawarar da take wannan abun ba ta jin tsoron in ta ɗauki ciki ina za ta kai wannan cikin? To haɗarin namiji ya sake mace bai tabbatar da tana da ciki ko ba ta da ciki ba kenan. Wallahi za ta iya masa gayya. Ai an yi wani rikici, wata sai da ta zauna fa kusan shekara 2 ba ta yi aure ba, kurin sai aka ganta da ciki, rabe-rabe sai ta je samu tsohon mijinta. Yaya aka yi? Cikinka ne na kawo ma. Ya ce ni? Ya ce wannan wani ciki ne shekara 2 ba ki haife shi ba, sai yanzu za ki kawo min shi. Ta ce kwanciya ya yi. La ilaha illallah. Ya ta jefa cikin tashi hankali. Me ya faru? Ta gama zauracinta, ta gama zamanta, ta shiga bin maza. Ta je suka yi mata ciki, ta zo bari ta yi wa tsohon mijinta sharri, ta liƙa masa. Kar ka yadda ka sake matarka ba tare da ka tabbatar ta yi al'ada ba ta da juna biyu ba. Idan tana da ciki daman ka sake ta, ka san tana da ciki ka sake ta. In ba ta da shi, to kar ka yadda a liƙa maka. Hajiya, ki koya wa ɗanki fa, kada ya je ya fushi ya sake matarsa, ba a kira shi a ce kai zo tukunna, yaushe ka sake ta? Ta yi al'ada ne ka sake ta? To yawanci yanzu mazan yanzu ma ba su ma iya sakin ba. Kawai yana cikin fushi, ni zaki wa rashin hankali, yar abu kaza kwa ban takarda ki gani, ta ce baka san inda littafi yake ba ne, ka je ka ɗauko kaza kaza kaza, to na sallame ki na sake ki. Baya binciken a wani yanayi take, watan ta ya zo ƙarshe, ta yi al'ada ba ta yi al'ada ba. Jama'a, wannan saki ne da maza suke yi wanda yake ba daidai ba. Ba a sakin mace sai bayan ta yi al'ada, tana cikin tsarkin da ba a sadu da ita ba. Abu na gaba, duk wanda zai yi tafiya ya bar matarsa na wani lokaci mai tsawo, to ya tabbatar da wani yanayi ya batta, saboda yau zamani al'amura sun lalace. Za ka tafi kai wata 5, a'a kai shekara 1, shekara 2, shekara 3, to ka tabbatar ta yi al'ada kafin ka tafi ka batta. Kaga ka tafi ka batta, mahaifarta empty, babu komai. Don haka duk shekarun da za ka yi, daɗewar da za ka yi, ka san baka bar matarka da ciki ba. Amma in baka yi wannan ba, in matarka fasika ce, ka tafi ka batta babu cikin, za ta iya zuwa ta yi ɓarna, ta gayyato maka wani a gidanka yana kwana da ita. Yau lalacewa ta kai ga mata saboda cin amana wasu daga cikin mata, gidan mijinta fa da take aure, wallahi wani sai shi yanki dare ya zo ya kwana da ita gidan nan. Na rantse muku da Allah, in aka faɗi wani abin da matan suke ji suke aikatawa, kamar ka nemi tsumagiya ka bi su ka zazzane su. To ka tabbatar, wance alhamdulillah kin yi al'ada ko, to zan yi tafiya. Ta san sako ka ajiye mata. In aka kira ka bayan wata 5 6 aka ce wai ciki fa ya girma, za a fara zuwa awo, ka ce ba nawa ba ne, Ban san da shi ba. Dan ni na tafi na barki lafiya lau, kin yi al'ada, alamar baki da ciki. In ka ga dama ma har test a je a gwada ta. Yanzu maza suna yin wannan in za su yi tafiya? Ba sa yi, saboda yadda, saboda aminci. Amma kuma akwai masu cin amana, mata masu cin amana. To wannan shine amfanin in za ki aure, ki auri miji mai addini da ya san waɗannan hukunce-hukunce. Abu na biyu, an yaktasira ala talqatin wahidatin liyastafida biha ar-raja'a in nadima. Ana so namiji ya takaitu akan saki ɗaya. Duk fushin da kai, don Allah kai mata saki ɗaya kawai, saboda ka amfana da kome in kai nadama. Malamai suka ce sau da yawa namiji in ya saki mace, daga baya yana zuwa yayi nadama. Ka da na sani da na yi haƙuri da maman Ummi, da na sani da ban sake ta ba. Galiban in an yi saki, in an natsu da yawa fa, ba duka ba, to sai an yi nadama. Amfanin namiji in zai sake matarsa ya sake ta saki ɗaya, saboda da ya tashi dawowa kawai cewa zai ya kira ta a waya: "Ana lafiya? Ya gida? To ya yaran? Duk dai kuna nan kalau? Ya kika tashi yau? Lafiya kalau? Ba dai wata matsala ko? A alhamdulillah. To sai an jima zan tafi. To madalla, sai na ji ka nan gaba." Ce na dawo da ke kit, sai ka kashe waya kawai. Ko ba ta so ta dawo, ko ba ta so ta dawo, da sharaɗin ba ta gama iddata ba, ya kira ta ya gaya mata wannan. Amma ba saƙon na dawo da ke ɗin ya shiga kunnenta. Ba ta so, tana murna ta kusa gama idda, tsohon bazawarinta zai zo ya aure ta, shi kuma ya yi wuf ya ce ya fa dawo da aurensa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Al'amari, al'amari, al'amari ju kam lalace ke ko ne ake cewa ko ne me ake cewa ne? Al'amari kam, eh, al'amura kam, al'amar kam wannan ke. Ai namiji in ya so yanka maka tsiya, wata an sake ta, ta karye sim card ɗinta, ta gudu ta bar garinta saboda kar ma a dawo da ita. Yayi ta nema, ya ga idda ta kusa karewa, yana so yi wulakanci ya dawo da ita. Yayi ta nema, yayi ta nema, ya sa a nemo ta, ba labari. In Allah ya sa kika tsallaka gada, kina gama idda, ko ya kira ki ya ce ya dawo, ki ce ayya, na kammala. Kin kammala idda. Ni fa so nake mu dawo da auren mu, sai ki ce ka zo ka bi layin zawarawa, suna nan wajen mutum 27, kai ne na 28. Kai, shi alibata sai haƙuri, Allah tsawai. Allah ka raba mu da wulakancin mata, in ji wani da faɗa. Saki ɗaya, na sake ki saki 20, ya yi fushi. Ni na sake ki saki 333, shirme, saki ɗaya ne. Na sake ki saki 1000. Wani ma da ya zo nan sai ɓaci, ya ce da ya zo rubuta, saboda tsabar yana fushi hannunsa yana rawa, sai ya rubuta 1000 saki. Sai a goge zirukan nan guda uku, ya zama saki nawa? Saki ɗaya. Shari'a tana son ku ne, saboda duk wanda ya sake matarsa saki uku a lokaci guda, wallahi sai ya yi nadama. Komin lalacewar mace akwai alherinta, kuma komin lalacewar mace akwai lokacin da wallahi sai ka kiɗima in ka tuno ta, saboda me? Akwai wani alherin da take da shi, illa kaɗan daga cikinsu. Wata kam in ta tafi ma sai ka yi walima, ka yi sadaka, Allah ya kuɓutar da kai da alaƙaƙai da bala'i. Da haka maza ku rinƙa yin saki ɗaya. Saki uku sakin bid'a ne. Saki biyu ma haka bai halatta ba, saki ɗaya ake yi.
To idan mutum ya yi saki ukun fa, a lissafa shi a matsayin saki ɗaya. Haka yake a zamanin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, haka yake a zamanin Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, a shekaru 2 na farkon mulkin Sayyidina Umaru shi ma dai din haka hukuncin yake. Na kuma gaya muku mai dalili. Amma duk wanda ya sake matarsa sake uku, ya yi ɗaya, an yi sulhu, an dawo, an ci gaba da zama, an haifi 'ya'ya biyu ma, ta dawo da mummunan halinta, ya daɗa korarta, ya mata na biyu, aka je ta sha zama, aka dawo da ita, bayan wani lokaci kuma aka zo ta sake dawowa, ya dawo da ita, sai kuma ya ƙara mata na uku. To wannan kam lakum dinukum waliya din, hatta tankiha zawjan ghaira, sai ta sake sabon aure. Wata ta je mijinta ya sake ta sake uku irin wannan, ta je ta yi aure, tana yin aure sai ta zo ta ce ita fa gaskiya za ta koma gidan tsohon mijinta. Annabi ya ce la'allaki turidina an tarjiya ila Rifa'a, kamar dai so kike ki koma tsohon mijinki Rifa'a ku. Ta ce eh. Sai annabi ya ce wancan mijin na biyu da ya aure ki, kin keɓanta da shi, kun yi saduwa ta aure? Ta ce ai bai da wani lafiyar ma da zai iya kwanciya da mace, inna ma ma'ahu mislu hudbati sawb. Annabi ya ce bai sadu da ke ba namijin aure na biyu? Ta ce eh. Sai annabi ya ce la, ba za ki koma gidan tsohon mijinki ba, wannan auren bai yi ba. Duk matar da mijinta ya sake ta sake uku, dole sai ta sake sabon aure a gidan wani miji ba shi ba, kuma dole sai ya shiga ɗaki, ya rufe ɗaki, ya yi alaƙar aure da ita, an yi sunna sosai, sannan ta fito ta ce za ta sake sabon aure. Wata da yake wawuya ce ba ta da hankali, tana zuwa ta yi aure ana mata murna, ashe niyyanta ta koma gidan tsohon miji. Ranar da ya shigo ranar tarewa, ta daga hannu ta zabge shi da mari. Ni kika mara? An mare ka dandan abu kazanka. Sai ashar ya ce na sake ki. Ta ce alhamdulillah, dama abin da nake nema kenan. Ta koma, tana nufin aure ya koma. Aure bai koma ba, dole sai an kwanta a shimfiɗa. Ina masu auren kisan wuta? Yau ga mu ga ku, yan auren kisan wuta kenan. Allah raba mu da sharrin su. Shi yasa wasu suke cewa malam ka ji tsoron auren bazawara. Duk bazawarar da za a aure ta, zawarawa ku yi haƙuri, don na ga tun daga can ƙarshe haka an fara turku na fiska. Duk matar da take bazawara ne, akwai haɗari a aure ta in ba a tabbatar da me ya kashe aurenta ba. Sannan kuma kar wani ya shiga neman auren bazawara bai gane saki nawa aka mata ba. Da yawansu, Allah ya kiyaye, Allah ya tsare. In ka ga mace ta tara 'ya'ya, aurenta ya mutu ta fito, to fa tana neman wani aure. Allah ya kiyaye, wataƙila kai gada ce kawai za a yi amfani da kai, ka kashe kuɗi ka aure ta, ta koma gidan tsohon mijinta, ka buɗe mata hanya. Duk matar da ka ji an ce ai saki uku mijinta ya mata, ayya, sai dai kaɗan, ba hanawa ne ba fa, sai kaɗan, in ba sa'a aka ci ba, to ko ta aure ka sai ta koma gidan tsohon mijin. Ai matsalan mata, in dai ta yi aure ta daɗe a gidan miji, to da an yi mata wani abu tsohon mijin take tunawa. Wata ban ta zo kira fa kawai ta kira tsohon mijin, ya ce ke ni fa wulakancin nan ya ishe ni haka. Ta ce ka yi haƙuri, manta ne, na tsaba ne da wani. In ka ga mace tana wannan, akwai damuwa. Mata, don Allah ku daina auren kashi kisan wuta, ku yi aure saboda Allah. Ya sake ki sake uku, ki yi addu'a Allah ya baki mijin da zaki mutu da shi har aljanna. ‘Ya'ya fa Allah ya ba su yadda za su yi, Allah ya kula da su. Kuma matsalar ku shine ya miki wulakanci, ya tozarta ki, ya sake ki sake ukun, kuma fa ba wai halin sa ya gyara ba, wai kuma a ce wai za a mai da auren, kuma yana da wannan mummunan halin nasa bai gyara ba. Ai wata ta zo ta same ni, ni dai wallahi malam ni so nake yi gaskiya zan koma tsohon gidan mijina. Sai nace da ita, da me da me da yake miki har ya miki sake uku, wani laifuffuka yake mun? Yana kaza, yana kaza, yana kaza, ta laifuffuka ba bila adadin.
Sai na ce to yanzu kika ce za ki koma gidansa, soyayya kin tuno da ita da ya daina abubuwan da yake yi ne? Ta ce to wallahi malam ba daina waye ba. Na ce to ki sani in kin koma ma gidan jiya ne, zai ci gaba da wulaƙanta ki da ya saba yi, zai ci gaba da tozarta ki da ya saba yi. Da haƙura kika nemi wani mijin ba shi ba. Namiji ba kirki ba ne da shi sai wanda Allah ya zaɓa. Kuma yanzu musamman ya ga kina yawan buga masa waya, ya san kin da ku kina neman kai ne, zai tozarta ki fiye da nesa. To ai malam yaya ya za a yi? Nace ba damuwa, za ki iya komawa, amma ki sani kin koma kan wulakanci kuma kina zaman yaya ne kawai. Ta ce wallahi malam ko duka na zai rinka zan koma. Na ce sai an jima, tashi ki tafi baiwa Allah, kakki mun rasa kunya. I haka ne, akwai larurar yaya, akwai matsalolin yaya. Me ya kai ki kika kashe auren? Kin san da ƴaƴan naki baki haƙuri ba, me yasa kika kashe auren? Sai yanzu bayan kin kashe auren ki zo kina nuna damuwa akwai ƴaƴa. Abu na uku, an yatalattafa fil amri fi talaqi bi ita'iha ma tatamatta'u bihi liyanjabir al faja'. Ana so idan namiji zai saki mace ya sauƙaƙa, ya yi taushi wajen umarni da sakin, sannan kuma ya ɗan bita da abin arziki da abin alheri, saboda abin da ya mata na mufaja'a kuma abin da ya mata ba a ne, idan ya ɗan bata abin arziki za ta ɗan ji daɗi. Kamar yaya? Ka sake ta tana kuka, wayyo Allah yanzu saki na kai, sai ka ce ɗan tsaya tsaya ki jira ki gani. Ka buɗe jakarka ka ɗauko 500,000 ka ce ga wannan, ta ga tudunsu. Warai kuwa nan da nan nan da nan za ta ce oh hadda wahala, na gode na gode. Ta daina kuka. Tana kuka tana kuka, ka sake ta, in mai hali ne ka ce ke yi haƙuri, albarkacin 'ya'yan da muke ciki, kuma na san kin kyautata mini, gidana na unguwar gabar ga makullinsa na baki shi. Yau ka ai za ku yi kabbara tunda kun ji son banza. Kar ki damu, ni ma yanayi ne yasa, mugun halinki ne kin ki gyara, don haka ba yanda zan yi, dole in sallame ki. Ko kuma kar ki damu, mahaifiyata ce tace dole in kore ki, in ban kore ki ba za ta tsine min albarka. Na sake ki kuma na biya miki kuɗin kujeran Makka. Mu je mu haɗu da wafi a can. Yanzu dan Allah in yi wannan saki ya bi ta da alheri ba za ta ji daɗi ba? To tambaya, maza ko yanzu suna wannan alherin in sun yi saki? Ban ji ba, suna yi? Ko labari ma babu ko? To Allah ya sauke. To ga ruwaya daga Al-Hasan al-Basri, Al-Hasan ibn Ali radiyallahu anhu ya saki matarsa. Al-Hasan dan Aliyu jikan annabi ne. Hassan, ai an san Hassan. Ya saki matarsa. Bayan ya sake ta sai tana gida, sai ya aika mata dirhami 10,000. Ta ce to bayan ka sake ni kuma ka aiko min dirhami har 10,000. Kun ji dangin annabi masu aiki da gaske. Sai ya ce mata'un qalilun min habibin mufariqi. Ya ce dan wani abu ne na baki da zaki dan ji daɗi da shi kaɗan daga masoyinki da kika rabu da shi. Bayan ya sake ta ya aika mata dirhami 10,000. Kamar yanzu kai ne ka sake ta kawai sai dai ta ji alaɗin miliyan 10. Ki ce ɓatan kai kai kowane abu ko yaya. Ya kira ke ce na kira ki ne in shaida miki na baki wannan kuɗi ne saboda ƙauna, saboda Allah, ki je ki aure lafiya. Zai zage, zaki zage shi in kin rabu? Ba zai zago ba. To ana son namiji in zai rabu da mace ya mata abin ihsani. Abu na huɗu, Allah yufshiya sirraha.
Duk wanda ya sake mace kar ya yada sirrinta. Kun ji wannan? Ina ma a tafsirin maza ne zan yi wannan karatu. Duk namiji in ya sake mace kar ya yada sirrinta. Haram ne yada sirrin mace bayan an sake ta. Ka je ka zauna a majalisa kana zuwa kana zaginta, ai na ai wallahi warin baki ne da ita, gani ne ba zan iya zama da ita ba. Ba kyau. Ka daina tozarta matarka. Ai wallahi ni na rabu da ita, wannan mata ciwo ne fa da ita, ka daina yi. Ai ya rabu da ita, ai fitsarin kwance ma take. Ai ya rabu ita, ai tana kaza. Kai ta ɗauko aibu ko ya faɗi wani abu na illa ko na raunin halitta ko na wani abu yana faɗa yana ɓata sunanta. Haram ne, haram ne namiji idan ya sake matarsa ya je yana bankaɗa sirrinta a waje, haramun ne. Haka ke ma haram ne karki je ki yaɗa sirrin mijinki da kuka rabu. Tunda kun rabu ki rufe bakinki, ki je ki aurenki a wani gida, amma ki daina bankaɗa sirrinsa. Duk wanda ya tona asirin wani shi ma sai Allah ya tona nasa asirin. Kar wani fushi ya sa ki je ki bankaɗe shi. Ba mamaki uban 'ya'yanki ne, ki je ki tona asirin uban 'ya'yanki. Kai ma da ka je kana tona asirinta, ai ba mamaki uwar 'ya'yanka ne, ka zo ka tona asirin uwar 'ya'yanka. Manzo Allah ce inna min sharrin nasi inda Allah manzilatan yawm al-qiyamah ar-rajul yufdi ila imra'atihi wa tufdi ilayhi thumma yashru sirraha. Hadisin Muslim, riwayar Abi Sa'id al-Khudri. Mafi sharri a cikin mutane, namiji ya je ya keɓanta da matarsa ya sadu da ita bayan ya sake ta ko suna tare, ya je yana gaya abokanansa abin da yake da matarsa. Haka matar da take ba da labarin shimfiɗar mijinta, kin yi kunya, kin yi asara, kin yi aikin banza, ba ki da addini, ba ki da tarbiyya. Abin da aka yi a lulluɓe a cikin sirri kina yaɗawa bai da kyau. An ruwaito daga wasu daga cikin salihan bayi, wani mutum ya so zai saki matarsa, sai aka ce da shi, kai me ya dame ka za ka rabu da matarka? An ji zai sake matarsa, sai abokanai suka ce ya za ka rabu da ita? Irin 'yan bugun ciki suna so su ji me yasa zai rabu da ita, me halinta? Sai ya ce al'aqilu la yahtiku sirran. Ya ce duk mai hankali ai baya yaɗa sirri. Duk mai hankali baya yaɗa sirri. Ina ruwanka dan na ce zan saki matata, so kake yi sai na gaya maka me take me take yi? Amma yau ku duba halin mazan zamani, kafin ya sake ki sai ya gama watse ki gaba ɗaya, kafin ya sallame ki sai ya gama zagin ki a gidan yayyansa mata. Uwarsa ta san sirrinki, ubansa ya san sirrinki, abokanai sun san sirrinki. Kai wani fa wallahi a status yake zagan matarsa, haka kurin sai ya rubuta Allah ya isa kin cuce ni a status, sai ya shiru. Ashe da ita yake nufi. Ai ta me da zance na bakin ciki da bacin rai wai a status. Al'aqilu la yatiku sirran. Ya je ya sake matarsa bai gaya wa kowa ba. Kai yanzu in zaka je zaka sake matarka, buhu buhu na laifinta zaka je kai ta faɗa saboda ka ɗauraye kanka kar a ce kayi laifi. To ba a son yaɗa sirrin mace idan za a sake ta, ba a so. Bayan ya sake ta sai aka ce a'a, lima tsallakta, kai me yasa ka saki matarka? Sai ce a'a, mali wa limra'ati ghairi. Yanzu kai da ka zo kana tambaya na, ina ruwana da matar wani? Ai yanzu matar wani ce, ni yanzu ba matata bace, tunda na sake ta za ta je ta zawarcin ta auri wani ko kuma ta auri wani. Me za ka zo ka tambaye ni ina baka labari akan matar wani? Da Allah ku duba masu hikima. Lokacin da take cikin gidansa ya ce yaya zai yaɗa sirrin matarsa. Lokacin da ya sake ta ya ce to ina ruwana za a tambaye ni akan matar wani ina ba da labari akan ta, ba ruwana, tunda dai na rabu da ita mun rabu lafiya, shikenan zance ya kare. Wallahi da ma'aurata suna karanta abin da shari'a da malaman musulunci suka rubuta akan harkar aure, da ba a shiga wulakancin da aka shiga a yau akan harkar auratayya ba.
Ni a nan ma zan tsaya kawai, raina ya ɓaci, ya isa. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum.